Manzo Allah ya faɗa a cikin hadisi, alwitru haqqun. Allahu akbar. Wa man lam yutir falaysa minna. Wutiri gaskiya ne, wutiri wajibi ne, wutiri haqq ne. Duk wanda baya wutiri a cikin ku baya tare da mu. Ka ji da kyau. Ka ma san shi? Kana yi ko baka yi? Wannan wuturin da kake rena shi kullum bayan isha'i kai ta bacci a gida, baka tashi kullum sai asuba, rayuwarka gaba ɗaya baka shafa'i da wuturi, kuma da daddare a ɗakin ka baka tashi. Ka mai da rayuwarka kullum kawai da ka gama isha'i danne dannen wayoyi, ka tafi harkokinka, bacci ya kama ka kullum haka. Man lam yutir fa laysa minna. Wanda duk baya wuturi, annabi ya ce baya cikin mu. Kada ma a tashi a kiyama ka nemi ka shiga cikin musulmi. Babu wani abu mai ban tsoro irin wannan magana ta annabi. Manzo Allah ce inna Allah qad zadakum salatan hiya khairul lakum min humrin na'ami. Mutane, Allah fa ya ƙara muku wata sallah. Wannan sallah da Allah ya ƙara muku tafi jajayen raƙuma, a cika muku duniya gaba ɗaya da jajayen raƙuma. Wuturi ɗaya, raka'a ɗaya da za ka yi ta wuturi, wallahi ya fi a cika maka duniya da jajayen raƙuma. Manzo Allah ya ce ja'ala halakum ma bainal isha wal fajr. Allah ya ajiye muku lokacin wuturinku tsakanin isha'i da asubai. Imam Ahmad a ƙarƙashin hadisi ne ya ce fa man taraka al-wutra, a fi man taraka al-wutra, kai wanda ya bar wuturi ya ƙi yin wuturi, ya ce hada rajulu su, wannan mutum ne mummunan mutum da yake cikin mummunan yanayi, mutum ne mara kirki, shine rajulu su, ba mutumin kirki ba ne. Yace kai la yanbaghi an tuqbala shahadatuhu, ko shaidarsa in ya ba da shaida, wanda baya wuturi ko shaida kan ku karɓa. Jama'a kuna tare da ni, kuna ji kuwa? Ku yi haƙuri fa, mu yi aiki da abin da muka ji. Wannan rayuwar, wannan shiriritar da ake yi, wallahi sai mun gyara. Ibadan nan da muke sakaci da ita, ita ce rayuwar mutum. In yayi wasa wallahi za a turbuɗa shi a kabari, a je abin ne ka je kana lalime, a riƙe ibada guda ɗaya a ce kai ai baka kaza ma, kuma ba abin da za ka rabu da ita dan kana yin wuturi. Ya ce ko shaida in ya bayar kar ku karɓa. Wannan duka dalilai ne da malamai suke cewa kai lallai wuturi yana da ƙarfi, shi yasa ya zama sunna mu'akkada.